Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku iya yin rijista ga waɗanda ba su san yadda za su iya yin rijista ba ko kuma yadda za su iya yin login ta account ɗinsu. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka, wannan sabon application ɗin da muka ƙirƙira, idan kuka shiga cikin shi za ku ga muna da tsarin da za ka iya login ta Gmail, amma yanzu a wannan sabon application idan ka danna zai block ɗin Gmail ɗin ne. Idan na zo ɓangaren nan misali, duk lokacin da ka shigo cikin application ɗin idan za ka rijista, idan kuka duba a nan ƙasa za ku ga wani ɗan icon nan mai suna account. Idan kuka danna shi za ku ga ya buɗe muku gurin da za ku yi rijista. Idan baka da rijista, misali yanzu da ka danna bidiyo kana so kalla, idan ka danna wannan bidiyon kana so kalla, kun ga zai nuna muku cewa wannan bidiyon kawai member ne zai iya kallon wannan bidiyon. Idan kuma kai member ne, za ka iya tura mana saƙo domin warware wannan matsalar. Misali in kai member ne kuma ka danna sai ke nuna maka wannan matsalar, saboda matsalar wani lokacin akwai matsalar cache, zai iya nuna maka wannan matsalar. Za ka iya ganin wasu su buɗe, wasu ba su buɗe ba. Amma in kai ba member ba ne sannan kuma baka da rajista, anan zai nuna maka wannan ne, dole sai ka yi rajista. Idan dai duk bidiyon da kuka danna za ku ga in dai baka da rajista, baka da account, anan zai nuna maka wannan ne. To ya za ka yi? Sai ka danna nan gurin account ɗin nan. Idan ka danna wajen account za ku ga nuna maka nan gurin inda zai nuna maka wannan abubuwan guda biyu, yana nufin inda za ka yi login ne. To amma idan kana da account ne za ka yi login ta nan. In baka da account kuma sai ka danna gurin nan inda yake cewa ka ƙirƙiri account, kamar da kuke gani a nan, ka ƙirƙiri account. Ya za ka ƙirƙiri account? Da farko nan za ka sanya username ɗinka. Username ɗinka shine kalma wadda za ka sanya wadda babu space tsakani haka. Misali ka sanya kalma wadda babu space tsakani. Yanzu misali kamar ni in saka a fassara. Idan ka saka, zan iya saka fassara sai in sa kamar misali 39. Kaga wannan shine username ɗina. Nan kuma zan iya saka a abin gana Gmail. Nan kuma Gmail ɗinka za ka saka, sai ka saka Gmail ɗinka. Gmail ɗinka shine Gmail ɗin da kake amfani da shi. Nan kuma sai ka saka full name ɗinka, sai ka saka nan. In ka tashi saka full name ɗinka dole zai kasance, in ka ga dama za ka iya saka sunanka da sunan mahaifinka, in ka ga dama kuma za ka iya saka sunanka kaɗai. In ka ga dama za ka iya saka sunanka kaɗai. Misali zan iya saka, in ka ga dama kawai za ka iya saka misali in ka ga dama za ka iya saka, zan iya saka kawai fassara haka ɗin nan, shikenan ya zamanto sunana ya cika. To a nan gurin inda yake ce ka sa password, a nan shine abu mai muhimmanci wanda ya kamata ka riƙe wajen sa password ɗin nan. Wajen sa password ɗin nan, kalmar sirri wadda za ka yi amfani da ita lokacin da za ka shiga cikin wannan application ɗin. Kalmar sirri ya danganta, in ka ga dama za ka iya sanya lambar wayarka. In kai mai yawan mantuwa ne za ka iya saka lambar wayarka. In kuma kai ba mai yawan mantuwa ba ne za ka iya ƙirƙira a password naka na kanka wanda dai ba za ka na yawan manta shi ba. In ka ga dama nan kuma za ka iya saka kawai normal lambar wayarka wadda duk lokacin da ka zo za ka yi login za ka yi amfani da ita. Misali in na zo nan, misali na ga dama in sanya lambar waya, misali zero lambar wayata. To a nan ƙasa sai ka danna a yawa, sai ka danna wannan, sai ka danna gurin nan inda za ka yi rijista ɗin nan, wannan sai ka danna wannan abin gan button ɗin nan. In ka danna wannan ɓangaren Google ɗin nan, ɓangaren Google idan ba cikin application ɗin nan kake ba, misali kana cikin Google Chrome ne ko kuma Opera ko kuma abin ga, za ka iya login ka ga dama za ka iya rijista ta Gmail ɗinka. Amma ta cikin application ɗin nan ba za ka iya rijista ta Gmail ɗinka ba, sai dai ka yi rijista ta kai tsaye ta rijista manual. Idan ka danna nan gurin kawai za ka yi rijista ne. Idan Gmail ɗinka yana da rijista, idan ka danna zai nuna maka cewa wannan Gmail ɗin akwai rijista a kan shi. Idan ka danna zai nuna maka cewa wannan Gmail ɗin akwai rijista a kan shi. Yanzu kamar na wannan Gmail ɗin yana da rijista, idan da zan danna za ku iya gani ya ce min wannan Gmail ɗin akwai rijista a kan shi, an yi rijista da shi. To idan baka yi rijista ba, in baka taɓa rijistar Gmail ɗinka ba, kai tsaye zai wuce da kai ne, zai nuna maka ka yi rijista. Me za ka yi? Sai ka shiga ɓangaren abin ga ɓangaren login, sai ka dawo ɓangaren login nan, sai ka sanya misali a Gmail ɗinka fassara. In ka ga dama za ka sa Gmail ɗinka, ga dama kuma za ka iya sa a username ɗin. Kamar da kuka gani za ka iya sanya username ko kuma Gmail ɗinka. Username shine abin da na rubuta fassara a 39. Wannan shine username ɗin da na rubuta in kun lura da shi. In kuma Gmail ne sai ka saka kawai Gmail ɗinka, gashi nan kamar da na saka Gmail ɗina. A nan sai ka sanya password ɗin da ka saka a nan. Password ɗin da ka saka a nan gurin ƙasan nan shine za ka saka a nan gurin. Shine za ka saka duk lokacin da za ka yi login, dole sai ka saka wannan password ɗin. Duk lokacin da za ka yi login za ka iya danna wannan ɗan abin gan na cewa ya riƙe maka wannan abin gan, wannan password ɗin naka. Duk lokacin da ka zo ba sai ka dinga Yanda dai zai jima ba za ka yi ba, zai login out da kanshi ba. Zai jima ba tare da ya login out da kai ba. Duk lokacin da ka zo za ka yi login, ba zai zamanto maka wani abu mai wahala ba. To, anan sai ka sanya wannan lambar wayar taka wadda ka sanya a nan gurin, ko kuma sunanka wanda ka saka a nan, ko kuma dai kalmomin da ka yi amfani da su, kalmomin sirrinka wanda ka saka a nan, su za ka yi amfani da su, sai ka saka a nan. Idan ka saka a nan kawai kai tsaye, in ka saka a nan sai ka shiga. Kana shiga da shi zai nuna maka cewa ka yi login ta account ɗinka. Idan ka saka misali, da zan rubuta misali in rubuta 0, inda zan saka wannan lambar wayar, in na danna, in password ɗina ba daidai bane, zai nuna min password ɗina ba daidai bane, kamar da za ku gani. Kun ga nuna min cewa password ko Gmail ba daidai bane. To amma Gmail ɗina na riga na register da shi, menene matsalar password? Idan ka manta password ɗinka, to za ka iya danna nan gurin sai ka dawo da password ɗinka. In kuma baka manta password ɗinka ba, sai ka canza password, sai ka sanya password daidai, sai ka sanya password ɗinka wanda yake daidai. Daga nan sai ka shiga cikin account ɗinka. Idan ka shiga cikin account ɗinka, ko da ka shiga cikin account ɗinka, fina-finai ba za su buɗe maka matuƙar baka da subscribe a kai. In ka shiga cikin account ɗin naka, in ka riga ka register, to in ka ga dama za ka iya mana magana ta WhatsApp. In ka mana magana ta WhatsApp, za mu iya gaya maka ta hanyar da za ka iya biyan kuɗi. Shikenan, kamar za ku gani in ka shiga ɓangaren premium member a plan ɗin nan, za ku gani gashi nan wata 2,500, a wata shida 14,000, wata shekara ɗaya 25,000. In ka ga dama za ka iya biyan na wata ɗaya, za ka iya biyan na wata shida ko na shekara ɗaya. Duk yanda ka ga dama shine za ka biya. Idan ka biya, daga nan za mu iya activation ɗin account ɗinka. Muka activation ɗin account ɗinka, daga nan za ka ga duk fina-finan da ka danna normal za su buɗe maka ba tare da wata matsala ba. Amma dan ka yi register kaɗai, ka yi login ta account ɗinka, baya nufin bidiyo ya buɗe maka har sai in ka yi activation ɗin account ɗinka.